Ɗan uwa rabin jiki. Littafin da ya samu rubutowa daga Maman Usman, littafi na biyu, babi na ɗaya. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama kana ya ara mini lokaci har na karanto littafin ɗan uwa rabin jiki. Littafi na ɗaya kana kuma na shigo na biyu, nake cewa mu je zuwa. Littafi da ya gabata da littafi na ɗaya mun kwana ne a daidai inda ya Nabil yana kwance. Jin hakan kawai ya sa ya miƙe da sauri ya nufi kicin domin ya haɗa tea, ko da zai wuta ya ɗan sha ne. Ya taɓa flask sai ya je shi empty ne, ba ruwan zafi a ciki. Ganin ga komai a wurin ne ya sa socket da sauri, sai kawai yana cire socket ɗin yana ɗagawa kenan zai tsiyaya a kofi. Zai kamar an buge hannunsa, gabaki ɗaya ruwan zafin nan ya zube masa a jiki tun daga cinyarsa har ƙasa. Wani uban ihu ya sa tare da kiran Hajiya. Idan fa ba na manta ba, a littafi na ɗaya inda muka kwana kenan cikin littafin ɗan uwa rabin jiki. Na haka a littafi na biyun nake cewa ai sauraro lafiya, mu je zuwa. Wani ihu ya Nabil ya sa tare da kiran Hajiya. A guje Hajiya ta fito ta nufo inda yake. Ganinsa kawai ta yana ƙoƙarin cire doguwar wandon da ke jikin shi, sai faman tsalle yake. Taimaka masa ta cire, suka cire wandon tun daga cinyarsa, kafafunsa har ƙasa ya salube. Allah dai ya sa akwai shotnigan jikinsa. Kama masa ta zuwa, ta kama shi ta zuwa falo. Kawai sai ga su Alhaji da ya Haidar da Kairat su Sumayya. A gigice Abba ya ƙaraso yana salati tare da tambayar garin ya hakan ta faru. Shi dai Nabil sai fama yarfe hannu yake saboda azabar da yake ji. Suna ganin haka kuma sai ga call ɗin Nabila ya shigo. Ya Haidar ne ya ɗaga ba tare da ta saurari abin da zai ce ba. Tana gani an yi picking ɗin kawai ta ce, "Baby, ina kuke, ina kake ne kam? Inda ka san ba za ka samu zuwa ka ɗaukin ba, me yasa za ka faɗa min hakan? Ka faɗa mini mana." Ya Haidar na jin haka cewa kawai, "I'm sorry, ba shi ba ne," haɗe da kashewar. A ɗimauce Abba ya ce su mu wuce asibiti kawai. Shi dai ya Haidar ne yake riƙe da wayar ya Nabil. Daga nan kuwa haka yake riƙe da shi, da shi sai singlet da shortnegansa suka nufi gun mota. Ba a baya aka saka shi, Abba da ya Haidar suke gaba, yayin da Abba ake gefe ya Haidar ke tuƙi saboda kukan zafi da yake ji. Asibitin da ya Nabil yake aiki nan Haidar ya nufa. Suna isa kawai da sauri ya buɗe motar ciki ya shiga a guje. Nurse ɗin nan suka zo aka ɗauke shi. Ganin yanayin da yake ciki ne tare da tambayar lafiya, ya Haidar ya sanar da su. Nan take aka ɗauke shi zuwa ciki. A take aka ba shi taimakon gaggawa. Doctor abokin aikin ya Nabil ya duba shi mai suna Samuel, yana ganin wani irin yanayi, yana gani ya san maganin da yake buƙata ya rubuto, ko Allah zai sa abokin shi ya samu sauƙi a ƙanƙanin lokaci. Daga lokacin da Nabila ta kira ya Haidar ya ɗauka, bata sake kira ba kuma bata nemi sanin abin da ke faruwa ba. Da yamma Hajiya da Sukairat sun gama abinci suka shirya da yara zuwa duba jikin ya Nabil. Ya Isham ne ya ja su. Suna isa Kairat da Sumayya suka ɗauki food flask ɗin nan gabaki ɗaya. Hajiya suna nan suna biye da ita, sai ya Isham ɗin haka suka wuce. Suna shiga Alhaji ya tare su da mamaki, "Sannunku da isowa." Hajiya ta ce, "Yauwa, sannu Alhaji, ya mai jiki?" Alhaji ya ce, "Jiki da sauƙi." Ta koma kan ya Nabil, shi ma ta yi masa sannu da jiki. Sukairat da Sumayya suka gaishe shi da jiki, ya amsa da sauƙi. Hajiya take tambayar ya Nabil garin ya hakan ya kasance. Ya Nabil ya ce yana sauri ne saboda Nabila da ta kira shi ta iso, shi take so zo ɗauke ta a airport. Ganin bai iso da wuri ba ne sai ta matsa masa da kira. Shi kuma lokacin bai yi breakfast ba, shine ya nufi kicin domin ya haɗa ruwan ko da tea ne ya sha. Ya duba flask ɗin babu ruwa, kawai sai ya gani a cikin butar dafa ruwa. Ya kai hannunsa ne garin ya tsiyaya shi ne ya zube mishi. Hajiya da Abba suna tausayawa a gare shi saboda sun tausaya masa tare da fatan samun sauƙi. Abba ya ce, "Amma ka sanar da ita abin da ya same ka ne?" Ya Haidar ya ce, "Abba, na sanar da ita, ta ce min za ta zo ta gaida shi kafin ta." Abba ya ce, "Madalla, to haka ake so, Allah ya kata lafiya." Duk suka amsa da amin. Ya Haidar ne ya faɗi haka ko don ɗan uwansa zai ji sanyi a zuciyar shi, saboda ya san yadda ya Nabil yake matuƙar son Nabila sosai. Hajiya duk suka fito waje, sai Nabil ya ce wa Haidar ya kira masa Nabila, yana son jin muryarta. Saboda haka hannu kawai ya Nabil duk ya matsu ne, sun hannunsa ma sun salube saboda ruwan ya zuba a hannunsa. Babu musu ya Haidar ya ɗauki wayar Nabil ya danna lambar Nabila. Three miss call bata ɗaga ba. Ganin haka yasa ko dai bata kusa da wayar ne, daga nan bai sake kira ba. Da ya Nabil ya tambaya sai ya ce masa maybe bata kusa ne, kawai dai gajiyar hanya ne. Ya Nabil ya ce haka ne, idan ta dawo ta ga miss call ɗin nan za ta kira. Ya Haidar ya ce haka ne. Ita ko Nabila tana kallon kiran da Haidar ya yi mata, ƙin ɗagawa kawai ta yi, bata yi niyya ba, amma ita kanta hankalinta na gunshi. Ta yi haka ne kawai a nata tunanin wai za ta rama abin da ya mata. Nabila na matuƙar son ya Nabil, abu ɗaya ne ke haɗa ta da shi, ko da ta yi requesting na kuɗi a gunshi baya bata yadda take so. Idan har ya turje, in yayi niyan kyauta ne zai bata, amma in ba haka ba kam ko da 2000 ne. Ita kuma a nata ganin wai ta fi ƙarfin a ce yana mata kyauta ƙanana haka. A cewar ta ita kanta tana kyautar da ya fi haka, shine wai zai mata wannan. Shi yasa take gani kamar ta fi ƙarfin shi. Haka yasa suke sharholiyansu da Bash kawai saboda yana sake mata kuɗi. Shi ko Bash ko da miliyan ta tambaye shi ba shakkan kashe mata, amma dukansu su biyu babu mai sha'awar auren ɗan uwansa. Ita kanta Nabila ta fi son auren Nabil ko don halayyarsa da ɗabi'unsa. A lokacin da suke karatu a London ma da Nabil ko hulɗa da kowace irin mutane baya yi, abokinsa ɗaya ne kawai shine Samuel, yanzu haka ma gun aikinsu ɗaya. Ita ko Nabila, Nabil ko hannunta bai taɓa riƙewa ba, balle wani halaka ya shiga tsakaninsu. Yayin da take jin matuƙar son shi, tana matuƙar son ya zama mijinta. Shiru shiru ne Nabil bata kira ba. Ya Nabil ya kasa daurewa ce ya Haidar ya sake kira ko yanzu za ta ɗaga. Haushi ne ya kama Haidar, ba yadda zai, dole ya sake dialing na nambanta, ya kusa tsinkewa ta ɗaga. Jin ta ɗaga ne ya Haidar ya kara wa Nabil wayar a kunne. Yana jin muryar Nabil, tana jin muryar shi kawai sai da ta yi ajiyar zuciya, shi ma ya ji sanyi. Nabila na cewa hello ya Nabil ya ce wayyo Allah sahibata, na ji daɗi a zuciyata. Ki yi haƙuri ban samu zuwa ɗaukar ki ba, matsala aka samu, yanzu haka ina kwance asibiti. Ta ce me ya same ka? Ta yi tambaya kamar bata sani ba. Ya Nabil ya ce au, Haidar bai sanar da ke ba ne? Shiru ta yi sannan ya ce ƙonewa ne ai, babu alamar damuwa. Ta ce to Allah ya sauwaƙe. Ya Nabil ya ce na gode, yaushe zaki zo ba ne? Cikin yanayin ko in kula ta ce sai na samu lokaci zan zo. Mamaki ya kama Nabil ya ce haba Nabila, ni ne fa Nabil ɗinki. Kafin ya ƙarisa ta kashe wayarta. Cikin zafin zuciya Nabil ya ce wa Haidar me zan gani, ko dai Nabila ta samu wani ne wanda ya fi ni, saboda na san Nabila ba ta da ƙawaye balle in ce zuga ta aka yi, ko dai ta daina sona ne kawai, amma in dai ta min haka bata min adalci ba. Ya Haidar ya ce kai dai ka mata uzuri, maybe akwai abin da suka sha mata kai ne kawai. Shi din ma shiru yayi sai faman juya yake saboda zafin da yake ji yana masa yawa, ga abin da Nabila ta yi masa ya ƙara haɗuwa. Hajiya da Abba suna waje suna tattaunawa, ita ko Kairat kallon yadda ya Nabila yake kawai ta yi ba tare da ta ce magana ba. Ya Haidar ya lura da haka sai ce Kairat ya aka ne? Tana jin haka da sauri ta ɗauke idanunta daga gun ya Nabil. Ya Haidar ya matso kusa da ita sannan ya ce ƙanwata lafiya? Akwai abin da ke damun ki ne? Murmushi ta yi tare da cewar babu komai yaya. Mai da kanta ta yi tare da zuba uban tagumi. Tausayin ya Nabil ne ya kama ta matuƙa, ji take kamar ta masa addu'an da malamin su ya koyar da su idan mutum ya ƙone, saboda ya sanar da su muddin aka yi wa mutumin da ya ƙone wannan addu'a to da yardan Allah kafin sati ɗaya za a ga canji. Ya Haidar yana ganin haka hannunta ya riƙe ya ja ta zuwa waje. Wani ɓangare suka je ba mai ganin su, nan fuka suka zauna, ba tambayar da bai Kairat ba amma bata ce komai ba. Ganin ba ta da niyyar faɗa masa ne yasa ya haƙura, amma ba dan ya yarda ba. A hankali ya Haidar yake ke zan ƙanwarsa da hira sai da ta tabbatar ya tabbatar ba ta tunanin da take, sannan kawai ta saki jiki. Sai hira suka yi har da ƙyalƙyalewa da dariya. Sun sha'afa suna hira, wayar Hajiya ne ya katse musu hira. Ya ce ƙanwata tashi mu je, Hajiya na kira. Miƙewa Kairat ta suka nufi ɗaki, da sallama suka shiga tare kamar saurayi da budurwa. Hajiya na ganin su ta ɗaure fuska, shi ko Abba bai kawo komai a ransa ba cewa Lalla mu je gida saboda dare yayi. A nan aka bar ya Faisal, shi zai riƙa kwana da ya Nabil. Ganin su Sumayya sun shiga mota ne ya Haidar ya sa Kairat, ya Haidar ita ma ta shiga da sauri. Hajiya ta ce wa Kairat zo mu tafi a nan. Ta koma motar su Abba a gaba sai zauna a baya. Wayo, a gaba ta zauna, Hajiya da Alhaji suna baya, Hisham yake jan su. Allah sarki, ɗan uwa rabin jiki kenan cikin littafin Maman Usman. Suna isa gida kowa fice daga mota, ya Haidar zai shige ɓangaren su da sauri Hajiya ta ce kai Haidar biyo ni ɗaki na, ina son ganin ka. Tana gaba, Haidar yana baya. Suna shiga ya samu go ya zauna, ta zauna a bakin gado. Sannan ta ce Haidar lafiya kuwa? Wai Haidar ya ce Hajiya lafiya kuwa? Allah dai ya sa ba wani laifi ne miki ba kike kira na haka. Hajiya ta kare masa kallo ta ce Haidar. Ta ce na'am Hajiya. Ta ce menene tsakaninka da Kairat? Haidar ya ce ban gane wannan tambayar ba Hajiya. Ta ce Kairat menene tsakanin ku? Ya ce Hajiya yar uwata ce. Hajiya ta ce bayan haka ba ya shiru. Hajiya ta ce da kai nake. Shiru ya ƙara yi. Daga nan Hajiya ta ce to ba na so na sake gani kun keɓe kai da ita. Da sauri ya Haidar ya ce ban gane me kike nufi ba Hajiya. Wani abun ne na yi miki? Babu abin da ke tsakanina da ita, soyayya ce kawai ta ‘yan uwantaka.
Hajiya ta ce, to shikenan, bayan haka fa? Ya Haidar ya ce, wallahi babu abin da kike tunani ba, ba abin da kike tunani ba ne Hajiya. Da sauri ta ce, ƙarya kake. Haidar ya ce, da gaske nake miki Hajiya, babu komai. Ƙare masa kallo ta yi, sannan ta ce, Haidar kenan, ni ce na haife ka, duk abin da kake tunani na wuce gu. Idan da gaske ne babu ba abin da nake tunani ba ne, to in har kai ɗan uwanta ne, duk abin da za ku yi a yi shi a cikin gida. Me yasa sauran ƴan uwan naka baka ja su a jiki ba? Me yasa baka shige musu ba? Kuma me yasa ita ma bata shige ma sauran ba sai kai? Ko za ka ce su sauran ƴan uwar naka ba su son ta ne? Ya Haidar ya ce, Hajiya kenan, ban ma ce haka ba. Hajiya ta ce, to daga yau shine na farko kuma na ƙarshe. Ya Haidar ya tare numfashinta da cewa, da me fa Hajiya? Hajiya da sauri ta ce, kana so ya zama ya ɗore a cikin gidan nan? Zaman ka ya ɗore har to da Allah na roƙe ka, ka fita harkarta. Ba na son yawan shishige mata da kake nan. Ka san duk mace da namiji da suka keɓe to shaiɗan ne na ukunsu. Idan har ka bari shaiɗan ya rinjaye ka, babu ruwana. Har yanzu bai san kan yadda maganan ta ya nufa ba, bai gane ba. A gefe guda kuwa, har yanzu kai baka san yadda Abba yake ji da Kairat ba ne, shi yasa ka bar gani kai ɗan shi ne kuma dan shi ya haife ku. Abban ku ya sha sanar da ni akan Kairat zai iya saɓa wa kowa. Don haka nake baka shawara ka rage shige mata. Ba wai ina so na raba tsakanin ku ba ne, tunda dai ba yadda za a yi. Ina gudun abin da zai je ya dawo ne kawai. Dan Allah ka Haidar ka kiyaye, ba na son abin magana. Hajiya, abin da kike nufi ba haka ba ne, gani ne Kairat ba ta da wasu ƴan uwa na jini da suka fi mu. Idan ba mu ja ta jiki ba, wa zai mata haka? Mu da muka rage mata, mu ne muka zama mata sanyin idaniyarta, saboda mu ne gatanta matsayin dangin ubanta. Abin da yasa Kairat ba ta damuwa da haka saboda har yanzu akwai ƙuruciya tare da ita. Da sauri Hajiya ta ce, haka ne. Ya Haidar ce, Hajiya, wannan fa shine dalili na, to zan kiyaye ɗin. Hajiya ta ce, to Allah ya bada iko. Daga nan kuwa ya Haidar ya ce amin. Sannan ya Haidar ya ce, Hajiya, an sanarwa antin Kaduna ne? Hajiya ta ce, na manta ma ai. Ya Haidar ya ce, to shikenan, dare yayi, a bari sai da safe, in Allah ya kai mu zan sanar da ita. To Allah ya kai mu. Tun daga Abba suka dawo gida, babu abin da ya Nabila yake sai tunanin Nabila. Zafin ciwon nan bai kai na abin da Nabila ta yi masa ba wanda yake ji a ransa. Da haka har suka yi komai, har Faisal bacci ya ɗauke shi. Kiran wayar Abba ne ya tada shi daga bacci, ya samu ya yi sallah. Da safe Haidar ya sanarwa Anti Aisha na Kaduna, ta salati ta sanarwa Ubangiji, sannan ta ce, yaushe abin ya faru? Da safe ya Haidar ya sanarwa Anti Aisha, sai salati ta sanarwa Ubangiji sun ta, sannan ta ce, yaushe ya faru? Ya Haidar ya ce, jiya ne, yanzu yana asibiti. To Allah ya ƙara sauƙi, tare da cewa in Allah yadda tana zuwa. Suka yi sallama. Sati ɗaya inda ƙunar ya Nabil sai ga Anti Aisha ta zo Abuja duba jikin ya Nabil. Bayan sun gaisa ne ta ce ita dai a kai ta ta ga jikin nan na ɗanta kawai. Dole Hajiya ta bar abin da take suka tafi. Suna isa, ganin jikin Nabil ne ya sa ta fashewa da kuka, ta tausaya masa sosai. Ta isa gunsa, ya Nabil kuma na ganin ta kulla ne kawai ya zubo masa ba tare da ya san dalili ba. Bayan gaisawan su ne tare da tambayar sa ya jiki, ya Nabil ya ce, na samu sauƙi anti. Janye zanin kawai da aka rufe masa ne. Anti na ganin kafafunsa ta sake fashewa da kuka, sannan ta sake tambaya, kwana nawa da faruwar haka? Hajiya ta ce kwana 7. Mamaki ya kama anti, shine ta ce babu wani sauri, shine babu sauƙi a haka. Nabil ya ce, anti, cikin ciki na kamar wuta nake jin shi kullum, babu alamar sauƙi. Anti ta ce, haƙuri za ka yi Nabil, in Allah ya yarda yau ɗin nan za ka bar asibitin na. Hajiya ta ce, kamar ya? Anti ta ce, gida za a mai da shi. Abin da za a yi kenan, na gida ne kawai, da a gida ne da maganin gida ne da gunnan ya warke ya bushe. Nan da nan anti ta kira Abba da yake kun aiki ta sanar da shi. Abba ya ce ba bai da abin da zai ce akan duk abin da ta yi daidai ne, ai 'ya'yanta ne. Ba da ɓata lokaci ba suka nemi sallama aka ba su, kuma suka yi gida cikin mota suna zuwa gida. Suna isa gida aka kai shi kusa da ɗakin Kairat. Daga nan aka fara shawarar ina za a fara. Hajiya ta ce, bari in tambayi ƙawata. Ko da jin tambayar ɗin kawai ƙawarta ta sai ta ce ita ma bata san inda ake samu ba. Nan suka yi ta shawaran ya za a yi. Suna haka Kairat ta shigo a guje ta rungume anti, ita ma ta rungume Kairat ɗin, inda ta ji daɗin ganin Kairat yadda ta canza ta ƙara girma kamar ba ita ba. Bayan gaisawa ta ce anti su shiga ɗaki su cire nufin suka miƙe. Da yamma Abba ya dawo, dukansu a zaune a ɗakin ya Nabil suna magana yadda za a yi da jikin Nabil. Kairat na jin su kamar ba za ta yi magana ba, sai ta ƙara kallon sa. Tausayi ya ƙara kama ta ganin yadda yake kwance, komai sai an masa, ya sa Kairat cewa, addu'ar ƙuna ne ai na iya. Da sauri ya Nabil ya ce, dama kin iya shine kike kallo na a wannan hali. Juya masa baya Kairat ta kamar ba da ita yake yi ba. Kairat na jin haushin ya Nabil tun lokacin da ya dake ta.
Ya Haidar ne ce, "Haba ƙanwata, to ki yi haƙuri ki taimaki ɗan uwanki mana." Ya Haidar ya faɗi haka ne saboda ya riga ya san da maganar. Kairat bata tanka ba sai da anti ta sa baki, sannan ta ce, "To shikenan, na amince zan yi." Anti cewa ta ya Haidar ya ɗebo ruwa kawai. Miƙewa ya je ya ɗebo ruwa, kafin ya dawo ita ma Kairat ta miƙe ta ɗauko Ƙur'ani. Tana dawowa ta zauna ta fara jiran ya Haidar ya dawo. Ya Haidar na dawowa kawai ya miƙa wa anti ruwan nan. Kairat na zaune a kusa da anti. Suratul Yusufa Kairat ta fara buɗewa, bayan ta karanta ta ƙare ne ta miƙa wa anti ruwan, da kanta ta ba wa ya Nabil ya sha. Yana sha kuwa aka shafa masa a jikinsa. Bayan ta gama ne ta kamo hannun Kairat zuwa ɗakinsu. Suna shiga gun suka zauna sun sannan anti ta fara tambayar Kairat da cewa, "Kairat, akwai abin da suke miki wadda baki jin daɗi ne?" Kairat ta ce, "Inna, babu komai abin da suke min." Ta sake cewa, "In dai kin san akwai abin da suke min, ki min magana kawai." Kairat ta ce, "Babu komai wallahi, ba abin da ke min. Ko da laifi ne ma Abba hanawa yake da kin ya Nabil ne kawai yake zaƙewa har da duka na dan kawai na yi laifi." Da sauri anti ta ce, "Oho, har ma dukan ki yake ko? Me kika yi masa?" Kairat ta gaya wa anti abin da ya faru tare da cewar bayan Hajiya ta ce kada mu bari ko da hannunmu wani ya riƙe mana, shikenan fa da ke ne. Kaira tana magana tare da share ƙwalla. Rungumo ta anti ta yi sannan ta ce, "To kar ki damu, ki yi haƙuri. Amma Nabil bai yi bincike akai ba kawai sai ya kama dukan ki, me hakan? Bai kyauta ba." Babu wanda ya hana shi. Kaira ta ce Abba ne ya masa faɗa tare da cewar kada ya sake duka na, ko da ma laifin ne a bari shi ya min hukunci. Ta ci gaba da cewa ai Abba da ya Haidar ne kaɗai suka fi sona sosai a gidan nan. Kaira ta ce ya Haidar yana sona sosai, shi ne ma ya sa ni a makaranta, yanzu haka shi ya biya min kuɗin waye har na rubuta, ya ce gara in rubuta in huta. Anti ta ce dole Abba zai so ki ba Kairat kaɗai, ke kaɗai fa Allah ya ba wa ɗan uwanmu, ke kaɗai muke gani a matsayin shi. Sannan anti ta ce shikenan, kina fahimtar karatun ko Kairat? Kairat ta ce haka ne anti, ina yi mana. To shikenan, na ji daɗi sosai, haka an muke so, Allah ya taimaka. Kairat ta amsa da amin. Suna cikin haka Abba ya shigo, miƙewa ta za ta fita. Abba ya ce, ha, ina za ki je kuma? Dawo ki zauna. Dawowa ta ta zauna kusa da anti, shi ma Abba ya zauna sannan ce, Kairat, kin san dama kin iya addu'a, shine kika bar ɗan uwanki a cikin wannan hali. Shiru kawai ta yi. Abba ya ce, me yasa kika yi haka? Ba da ke nake magana ba ne. Ta ce, Abba, ya Nabil ɗin ne ranar nan fa da ya kai ni makaranta ma sai dai da ke, bayan kuma ni ne da gaskiya na, bayan an yi magana ma. Kaira tana magana ne idanunta cike da ƙwalla kamar za ta yi kuka. Sai da Abba ce, amma ai da ya dake ki, na ce a gaban ki na yi masa faɗa kuma na ce kada ya sake. Kaira ta ce, to ai Abba ka hana shi, washe gari da muka je makaranta ma sai da ya dake ni. Murmushi kawai Abba ya sannan ya ce, oho, na san ba haka kawai ba zai dake ki, akwai abin da kika yi ko? Faɗa sosai Abba da anti suka yi wa Kairat sosai. Bayan kwana 7 jikin Nabil duk ya juya, zafin da yake ji a jikin shi yanzu dai ya daina ji. Ganin haka ne anti ta ce za ta koma gida. Ana cikin shiri sai ga kiran su Najibullah. Bayan sun gaisa ne suka cewa a bawa Haidar, a bawa ya Haidar. Yana jin haka da sauri ya amshi wayar, bai tsaya ji mai maganar ba ma kawai sai ya ce, ke village girl, ya kike? Dariya ya Haidar ya sannan ya miƙa wa Kairat. Kairat tana amsa ta ce, kai ne dai village boy, jiya jiya ba yau ba yaro, na wuce sanin ka na gaya maka. Najibullah ya ce, Allah ko? Kairat ta ce ƙwarai da gaske. Sannan ta ce, ina budurwar naka, me ma sunanta? Ni ban ma sani ba fa. Sai da ya dariya sannan ya ce, ni ba ni da budurwar da ta wuce ki. Dariya ta ce, to shikenan, Allah ko small boy, I pass your level. Duk suka sa dariya daga su har anti har shi Najibullah din. Sannan ce, Allah kuwa, ai ko gun kawo zan zo ma yanzu a bani aurenki. Dariya ta ce, haba yaro, ai ko da girgiza kurna ta fi magarya. Dariya ya sake sannan ce, kina musu ko? To in kin musa ne kuma zan nuna miki. Da sauri ta ce, kai, yi haƙuri da Allah. Sai da ya dariya ce, matsoraciya, na san kin kare da tsoro ai. Ya Haidar ne ya saurin amshe wayar sannan suka yi ta hiransu har kuɗi ya ƙare. Dama halin Najibullah ne, a duk lokacin da ya kira to in ya bawa aka bawa Kairat shi fa da gaske santa yake yi. Ita ko Kairat ko a jikinta bata ma san yana yi ba. Shiru shiru dai Nabila bata kira jikin ya Nabil ba, yana jin wani yanayi. Tunanin haka ne ya damu ya Nabil. Cikin dare da misalin 1:30 zama ya saboda bacci ya ƙi zuwa. Juyi yake yi, ya Haidar yana ganin yadda ya Nabil ke zaune, shi ma tashi ya zauna ya ce, lafiya ko me ya faru ne? Tunani yayi sannan ya ce, ya Nabil. Ya Nabil ya ce, wallahi Haidar, tunanin Nabila nake, abin na ban mamaki.
Haidar ya ce, "Na me fa?" Nabila ce, "Saboda Allah, abinda Nabila ta yi min ta kyauta kenan?" Shiru yayi yana zuba mai hannan nashi ido. Ya Nabila ya ci gaba da cewar, "Wallahi Haidar, duk halin da na shiga saboda Nabila ce, amma wai abin da za ta min kenan bayan ita ce silan da na shiga wannan yanayi. A ƙoƙarin zuwa ɗauko ta ne fa har na ƙone na a airport. Ta damin da kira, ta gaji da zaman jira na a gun ɗiban ruwa ne fa har abin nan ya zo ya zame min haka." Girgiza kai kawai ya Haidar ya saboda tausayin ɗan uwan shi, yana magana ne tare da duba ƙafafunsa ya ga yadda suka koma. Nabil ya ci gaba da cewar, "Haidar, Allah ya jarabce ni da son Nabila tun ba yau ba. Na yi ƙoƙarin rabuwa da ita haka ya gagara, ban san son da nake mata ya yake ba." Ya Nabil ya ce, "Haidar, ina matuƙar son Nabila, ni kaina ban san son da nake mata ba. Saboda Allah, mai son ka kenan zai shiga matsala, matsalar ma ta ƙuna, amma duk a dalilin ta wai shine ba za ta iya kira na ta gaida ni ba. Anya Nabila tana so na yadda nake son ta kuwa?" Ya Haidar yana magana cikin yanayin tausayawa. Wai ya Nabil kai. Shi ma ya Haidar ya yi masa magana tare da cewar, "Don Allah ka kwantar da hankalinka. Na tabbata dai Nabila tana son ka kuma ta damu da kai kamar yadda kai ma ka damu da ita ɗin. Ka mata uzuri nan da kwana 2, ka bata kwana 2. Dole dai yanzu ta dawo ayyuka za su mata yawa." Da sauri ya Nabila ya ce, "Haidar, wace irin ayyuka? Kwananta 10 da dawowa, idan bata samu lokacin zuwa ta duba ni ba, ko da kira ne ya kamata a ce ta riƙa kira na, ba laifi, amma shi ma ba ta da lokaci." Ya ce, "Haka ne kam yaya, amma da Allah ka yi haƙuri, kada fa ka sa damuwa a zuciyarka wani laluran kuma ya same ka. Ka mata uzuri, ka yarda da komai zai daidaita." Da sauri ya Nabil ya ce, "To Allah ya sa haka." Haidar ya amsa da amin, suka kwanta domin yin bacci. Allah sarki. To haka dai rayuwa ya ci gaba da tafiya, kwanci tashi aka ce asaran mai rai, yau da gobe kuma ta ƙi wasa. Haka dai har aka samu bayan kwanaki, sati da faruwar haka, duka duka da kwanciya jinyansa kwana nawa kenan, kwana 17. To a halin yanzu dai kam Nabilansa ta shirya domin kawo masa ziyara, inda ne kuma nake shirya nawa ko matsan domin tattarawa in gudu in bar maman Usman a gefe guda. Don haka nake cewa nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a cikin littafi na biyu. Sai mu je zuwa babi na biyu a littafi na biyu domin ganin yadda lamarin zai kasance. To ga dai Nabila ta iso gare shi ta kawo masa ziyara. Haka zalika kuma gashi na hango mutumiyar taku dai me take son shiryawa ne sai Allah. Kallo ɗaya da ta yi musu kawai na san da matsala. To mu je zuwa babi na biyu cikin littafi na biyu domin ganin me za ta shirya. To babi na biyu cikin littafi na biyu, yayin da ko muka tsaya a ƙarshen babi na ɗaya. To a guje dai na ga Kairat ta fito ta bar ɗakin Hajiya ba tare da ta ankara ba, kawai ta juya suka yi karo da mutum sun haɗa gaba da gaba. Dago kai da za ta yi ya Haidar ta gani ba tare da ta tsaya sauraron abin da zai ce ba, kawai ta kauce ta ƙarisa ɗakin a guje. To a gefe guda ko kar dai ku manta, yanzu kam dai ya Nabil dai ya ɗan samu sauƙi, inda yanzu komai za mu ce da sauƙi, inda kuma ga Nabilansa dai ta kawo ziyara. To Kairat dai kallo ɗaya da ta yi musu kawai na sam da matsala. To ban san dai me take shiryawa ba, sai dai kawai in ce mu je zuwa cikin babi na biyu littafi na biyu don ganin me take shiryawa. Mamaki ne ya kama ya Haidar ganin Kairat da lallai kam ya san akwai abin da take shiryawa. Ya girgiza kai ya ƙarisa ciki kawai domin ya ga wace wainar ake toya. Yana shiga ya tuntuɓe da takalmi bakin ƙofar Hajiya, sai da ya tsaya ya ƙare wa takalmin kallo, a zuciyar shi ce, "Wannan kamar dai takalmin da na gani a ƙofar ɗakin ya Nabil ne. To in su ne me ya kawo su nan?" Lallai kam. Eh, akwai dai abin da take shirya. To me dalilin Kairat na ɗauko takalmin Nabila da ke ƙofar ɗakin Nabil ta kawo ciki kuma har ɗakin Hajiya? Kai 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 kai. Daga kai kawai da zai sai ga Hajiya bacci take, juyawa ya fita, hankalinsa na kan takalmi. Kicin ya shiga ya ɗebo abinci ya koma ɗakin shi. Kairat shiru shiru dai ko za ta ji ana cigiyar takalmi, shiru. A hankali ta buɗe ƙofa sam sam, sannan ta fita zuwa ɗakin ya Nabil. Tana nufan ɗakin kai tsaye ta shiga da sallama. Ya Nabil yana ganin ta sai da ya ji gabansa ya mugun faɗuwa, sai kawai ya danne. Nabila tana ganin Kairat ta canza fuska. Ya Nabil ya ce, "Kairat, ya aka ne?" Ita ko Kairat tana gefe da gefen ido take karewa Nabila kallo, kallo ne na menene. Sannan in ta ce, "Dama Hajiya ce take neman ka, kuma ta neme ka bata ganka ba, shine ta ce na zo na duba ka, idan kana nan tana kiran ka." Kai masu sauraro, kun dai ji mutumiyar nan taku bata nemi zaman lafiya ba. Shikenan dai sai a sa Kairat dai gaba ɗaya ita rigimammiya fitinanniya. Kai.
Kuma dai menene, mu je kawai. Cikin harshen Turanci Nabila take tambayar Nabil wace ce wannan. Ya Nabil da yake ya san Kairat na jin Turanci, shi yasa ya bata amsa da Hausa. Nabil ya ce, "Ƙanwata ne." Nabila tana ta ce, "Cikin ku ɗaya ne?" Ya Nabil ya ce, "Eh." Sannan Nabila ta sake fiska. Har ƙasa ta duka ta gaida Nabila cikin harshen Turanci. Jikin Nabila ya yi sanyi saboda bata taɓa tunanin Kairat na jin Turanci ba. Cikin fara'a Nabila ta amsa. Ganin yadda Kairat ke speech step by step ne take fitar da kowane kalma yasa ta ji gaba ɗaya ta burge ta. Ganin haka yasa ya Nabil ya miƙe da cewa, "Mu je ko, Kairat?" Da sauri Nabila ta ce, "A'a, da Allah ka bar min ita, bari ta taya ni hira kafin ka dawo." Sai da Nabil ya yi shiru saboda kwata-kwata bai yadda da Kairat ba, kuma bai yadda ya bar ta a ɗakin nan ba, amma babu yadda zai, sai ce ba damuwa. Duk da haka hankalinsa bai kwanta ba. Yana fita ta ce wa Kairat ta zauna. Zama ta yi a kusa da ita har suna ɗan taɓa juna, ta zuba wa juna ido sosai. Hankalin Kairat yana gun ya Nabil. Ya Nabil a sanye ya shige ciki, ɓangaren Hajiya ya nufa kai tsaye. Sai dai a daidai lokacin Hajiya ta tashi daga bacci. Da sallama ya shiga bacci fuskanta nan haka ya sa shi cewa, "Hajiya, dama bacci kike ne?" Hajiya ta ce, "Eh, yanzu na tashi." Sai da ya ce, "Amma Hajiya, kin yi sallah ko kafin ki kwanta?" Da sauri ta ce, "Kai haba, sai da na idar da sallah ma na kwanta." Ya Nabil ce, "Okay." Duk yayi tambayar ne saboda mamakin abin da Kairat ta gaya masa. Shiru yayi yana tunani a zuciyarsa, ce, "To me Kairat take ke tunani ne? Kuma me ta shirya mini ne?" Shiru yayi ya rasa ta ina zai fara. Ganin shirun da yayi yawa ne Hajiya ta ce, "Lafiya Nabil, me ke faruwa ne?" Da sauri Nabil ya ce, "Babu komai, dama shirun da na ji ne kawai, ban ga fitowar ki ba, shi yasa na biyo ki na ga ko lafiya." Hajiya ta ce, "Allah sarki, na gode, Allah ya ma albarka." Nabil ya amsa da amin, sannan sai Hajiya, "Sai kin fito." Hajiya ta ce, "To Nabil, sai na fito." Ya juya fuskan da zai kawai, yana juyewa sai ya ga takalmi. Ya karewa takalmin nan kallo sannan ya fita. Yana fita da sauri ya haɗe da ɗan gudu gudu ya koma ɗakinsa. Yana shiga da sauri Kairat ta miƙe kafin ma ya ce komai Kairat ta kai bakin ƙofa. Nabil yana ganin haka da sauri. Nabila ta ce, "Ina za ki je ne? Ki da ki zauna mana." Kairat ta ce, "A'a, bari in tafi tun da ya dawo." Shigowar wayar Nabila ne ya sa hankalinta ya koma kan wayar. Da sauri Kairat ta fita, bata bari sun haɗa ido da ya Nabil ba. Ganin namban bashi ne ya sa ta kasa ɗagawa. Ko da lokacin da ya tsinke kuma ya sake kira three miss call, amma bata ɗaga ba. Ganin haka ne Nabila ce, "Ki ɗaga wayanki mana." Duk da bai ji daɗi ba lokacin da ya ga sunan da ya kai kan screen ɗin. Bata rufe baki ba wani kiran ya sake shigowa, ta ɗaga. Tana ɗagawa bashi ce, "Hello baby na, ya kike?" Nabil dai idanun shi na kanta ko kifta baya. Ganin haka ne yasa Nabila ta kasa magana, kawai ta ce, "Shikenan, zan kira ka anjima." Kashewa ta ba tare da sallama ba. Hankalin Nabil ya yi matuƙar tashi, wani uban kishi ya kama shi. Bai yarda da Nabila ba kwata-kwata, bai yarda ta koma gida ba. Sai da suka shirya wani sati ya turo iyayensa sannan a yi maganar bikinsu. Duba takalmin Nabila da ya bai gani ba ne, da sauri ya ɗauki wayarsa ya rubuta wa ya Haidar text akan cewa, "Please my brother, akwai takalmin Nabila ƙofar ɗakin Hajiya, don Allah ka san yadda za a yi ka ɗauko min, ka yi sauri don Allah, tafiya za ta yi." Ya masa sending, ya yi kuma rashin sa'a saboda ya ga text ɗin. Cikin dabara ya Haidar ya tashi ya ɗauko takalmi ba tare da Nabila ta lura ba. Ya Haidar ya zuba takalmi sannan ya yi wa Nabil text da cewar, "Ga sunan na kawo." Wannan kenan. Miƙewa ya ɗauko mata takalmi tana sawa sannan ya raka ta. Tana tafiya ya Nabil da sauri ya komo cikin gida ya kira ya Haidar zuwa ɗakin su. Ya Haidar yana zuwa ya ce ya kwashe komai sanarwa Haidar abin da Kairat ta masa. Ya yi dariya tare da cewar, "Haƙuri za ka yi ka ƙyale ta." Ya Nabil ya ce, "Eh, ya ji, dama ai dai ba dukanta zan yi ba, ina so dai kawai na yonin ɗinta ne saboda gaba." To shikenan. Fita ya je falo. Cikin falo lokacin Kairat da Sumayya suna zaune suna kallo. Kusa da Kairat ya zauna, ta ce, "Ha yayana, ya aka yi ne?" Ya ce, ya Haidar ya ce, "Babu komai ƙanwata. Ƙanwata, yaushe za ku fara WAEC ɗin ne?" Kairat ta ce, "Next tomorrow za mu fara." Ya ce, "Allah sarki." Ya Haidar ya ce, "To da kyau, Allah ya kai mu, amma kina karatun sosai ko?" Ta ce, "Sosai ma." Ya Haidar ya ce, "Allah ya bada sa'a, Allah ya sa ki samu 9 credit." Ta ce, "Amin yana, shi yasa nake son ka sosai, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin ƙanwata." Kaman an tsikar ya Haidar ya ce, "La, na mance." Kairat ta ce, "Da me fa?" Ya Haidar ya ce, "Ya Nabil ya ce na kai masa ruwan sanyi kuma na manta gashi kuma." Sai kuma bai ƙarisa ba cewa kawai, "Da Allah ƙanwata, ɗauki ruwa ki kai wa ya Nabil a ɗaki."
Duk abin da suke yi ya Nabil na jin su, babu musu kawai ta ɗauko ruwa ta nufi ɗakinsa da shi. Ya Nabil na jin shigowarta, da sauri ya je bayan ƙofa ya laɓe. Kairat na shiga ya sa ki ya rufe, tsuru tsuru ta yi da ido. Ya Nabil ya ce, "Kairat, da Allah me na miki ne? Saboda Allah kin kyauta min kenan? Saboda ki kunyata ni kawai za ki ɗauki takalmin Nabila ki kai ɗakin Hajiya saboda ta gani ta yi faɗa ko? Ashe Hajiya na bacci shine kika ce tana kira na don ki haɗa mini wani bom a gun Nabila ko? Lokacin da na fita me kika gaya mata?" Shiru Kairat ta yi tana ta mutsu mutsu. Ya Nabila ce, "Kairat, ba da ke nake ba ne." Ta yi ƙasa da kai ba tare da ya ji abin da take faɗa ba. Sai kawai ta ce, "Babu komai." Ya Nabil ya ce, "Ƙarya ne, ban yarda ba. Menene?" Ta ce, "Wallahi babu komai." Ya wallahi ko Nabila au ya Nabil ya ce, "A'a, menene na canzawa? Duk sunana ne ai, Nabila ko Nabil duka ɗaya ne." Ita ma Kairat ɗin haka ta yi dan ta ta yi ne kawai dan ta ji me zai ce ɗin, shi yasa ta yi haka. Ya Nabil ya sake cewa, "Kairat kenan, idan kin ɓoye mini, ita ma Nabila ba za ki ɓoye mata kenan? Duk yanda kuka yi faɗa mini." Da sauri ta ce, "Me ta ce maka na faɗa mata?" Ya ce, "Yadda kuka yi sai da ta faɗa mini. Ni dai da Allah Kairat ina roƙon arziki, duk abin da zaki kada ki ɓata ni a gunta. Ni dai a iya sani na ba ni da wani mummunar ɗabi'an da nake aikata a rayuwata ko kuma ina so ki sani, idan har kika ɓata ni a gunta kanki kika yi wa, saboda idan har aka ga abin da ya ɓata ni, in aka tsaga jini na za a gana ki a ciki, tunda dai kin san duka ɗaya muke. Ni fa ɗan uwanki ne na jini Kairat, da Allah ki tausaya min. Ina son Nabila sosai, ban san abin da zai gifta tsakanin mu kuma a ce ke ce sila, ba zan ji daɗin haka ba idan har hakan ya kasance. Dan Allah ki tausaya min, ki tausaya wa yayanki, kin ji ƙanwata?" Kasa ɗaure Kairat ta sake ɗaure fuskanta kamar za ta yi kuka, sai ya Nabila ce, "Dan Allah ƙanwata, maganar gaskiya nake so mu yi, bana so Hajiya ta sani, kin ji ko?" Sai ƙasa ƙasa da murya sannan ta ce, "Na ji." A zuciyarta cewa ta yi, ai ni ba haka na so ba, so na yi ta ganta, za mu haɗu a gaba. Da sauri ya Nabila ce, "Ƙanwata, tunanin me kike?" Da sauri ta ce, "Ba komai." Ta juya, "Zan tafi saboda Hajiya ta hana ni shigowa in ba aike na aka yi ba." Ya Nabil ya ce, "To zo to Kairat, amma da Allah ki min alƙawari ba wanda zai ji maganan nan, kin ji?" Shikenan. Hararen gefen ido ta yi masa ba tare da ya ganta ba, ta ce, "Shikenan, na yi maka." Ya Nabil ya ce, "Yauwa ƙanwata, na gode sosai, Allah ya bar min ke." Ya buɗe ƙofa tare da cewar da kofin ruwan, tare da cewa da kofin ɗin ruwan, "Addu'ar nan ba za ki sai ki kawo mini." Kairat ta ce, "To ba damuwa." Ta fice. Tafiya ta yi, ya Haidar ya shigo, duk abin da suke yi yana jin su a gefe dama. Sannan ya Haidar ya ce, "Yana kenan na kaina, wai da Allah mai ka tambaye ta ne?" Yanda suka yi mana, na tambaye ka mana. Ya Nabil ya ce, "Allah ya sa na sani." Sai da ya Nabil ya ce, "Da Allah wai ya aka yi sista ta san da zuwan Nabila gidan nan har ta je ta kwashe mata takalmi? Ni ma dai na yi tunanin haka lokacin da muka zo bata gan mu ba." Ya Nabil ya ce, "To ni dai na sani abu ɗaya ne na sani, shine sharar da na sata, maybe daga nan ne ta yi tunanin baƙuwa zan kawo, saboda ban taɓa sawa a share min ɗaki har da sa turare ba. Na san ta nan ne zai sa ta yi tunani." Ya Haidar ya ce, "Haka ne." Da sauri ya Nabil ya ce, "Ƙwarai da gaske Haidar, kafi kowa sanin Kairat, yarinya ce mai shegin wayon masifa, kuma yadda duk yanda za ta yi ta taka wa mutum haɗa masa tsiya sai ta yi." Dariya ne ya kama ya Haidar, sai da ya numfasa sannan ya ce, "Lallai kam da Hajiya ta ga takalmin Nabila, me kake tunanin zai faru?" Ya Nabil ya ce tare da cewar, "Allah da ya kyauta, tunda dai Allah ya sa na tsallake tarkon da Kaira ta haɗa mini, to ai shikenan ba zan ƙara ba." Ya Haidar ya dariya tare da cewar, "Ƙanwata ta kaina kenan. Kai, ai abin sai hankali." Ya Nabil ne ya katse shi da cewar, "Ina so mu yi magana." Ya ce, "Bismillah." Sai da ya ce, "Da Allah mu ɗan daidaita. Allah mun riga mun daidaita da Nabila kan tura iyayena gidansu." Da sauri ya ce, "Da gaske?" "Kwarai kuwa da gaske Haidar." Sai da ya ce, "To why not ba za ka bari ka ƙara samun sauƙi ba?" Da sauri ya ce, "A'a, ai kuma yanzu ma na samu sauƙi, haka kawai in tsaya garin kallon ruwa kwaɗo min ƙafa. Ɗazu fa muna zaune wani ƙato yana ta kiranta." Ya Haidar ya ce, "Ka sani ko ɗan uwanta ne?" Ya ce, "Ina, wannan ba ɗan uwanta ba ne, idan da ɗan uwanta ne ba za ta kasa ɗaga kiransa a gabana ba, har sai da na ce ta ɗaga, da na ɗaga ma daga jin kalamansa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin su, shi yasa nake so a yi a wuce gun yanda Allah ya taimake ni na shawo kanta kafin wani ya zo ya sake rikita mini ita." Ya Haidar ya ce, "Gaskiya ne, kuma abin da zai fi idan Abba ya dawo yana huta mu same shi da maganar mu ji ta bakin sa." Ya Nabil ya ce, "Haka ne, da Allah Ka yi mai abin da ya kamata. Allah ya mana jagora, amin summa amin. Shikenan. Bayan sallar isha duk suna falo suna hira, sai ya Nabil ya ce su kai su tashi su je, za su yi magana da Abba. Duk suka miƙe, falo ya rage ga baki ɗaya daga Abba sai Hajiya sai ya Nabil, wadda ya fara magana tare da cewar, "Abba, dama ina so ne na sanar da ku na riga na daidaita da Nabila kan turo iyayena gidansu." Da sauri Hajiya ta tare shi da cewar, "Nabil, yaushe ka warke da za ka yi maganan aure?" Da sauri ya Nabil ya ce, "Hajiya, na samu sauƙi ai." Hajiya ta ce, "Ai haka?" Ya Nabil ya ce, "Na ji sauƙi sosai, kuma da zaran an sa auren lokaci kafin ya na ƙara samun sauƙi sosai." Hajiya ta ce, "To shikenan, ba damuwa, Allah ya taimaka." Ya amsa da amin. Ya Nabil ya ce, "Abba, so nake dama iyaye su shigo magana din, bana so kuma a sa lokaci mai tsayi." Mamaki ya kama Abba, saboda tun da yake da Nabil bai taɓa nuna masa yana da buƙatar aure haka ba. To in Allah ya yarda sai inda ƙarfin sa ya ƙare, domin ganin ɗansa ya samu abin farin cikinsa. Abba ce, "To shikenan, zan yi yadda kake so. Alhaji Kasim zan same shi, sai mu je tare a yi magana." Ya Haidar ya ce, "Abba, to yaushe za a je?" Abba ya ce, "Maybe next of a week za mu je, in ya so sai a gama komai." Ai kuwa da sauri ya Nabil ya amsa da cewar, "Dan Allah Abba, ka yi min rai, please Abba." Sai da Abba ya kalli Hajiya sannan ya ce, "To shikenan, zan duba na gani zuwa ranar Juma'a." Da sauri ya riƙe kafar Abba kamar mai masa tausa tare da cewar, "Na gode Abba, na gode, Allah ya ƙara girma, Allah ya sa ka fi haka." Suka amsa da amin. Ya Nabil baki har kunne saboda murna. Ita ko Kairat sun fara exam ne waye ɗinsu gadan-gadan. Nabila ta koma, tana komawa gida ta kira Bash. Bayan sun gaisa, cikin hira take sanar da shi cewa tana da ciki. Bash ya ce, "What? Me yasa baki sha magani ba? Wani irin abu ne? Me yasa kika bari haka?" Nabila ta ce, "Na sha, shi yasa ma na saki jiki ai, amma daga baya sai na ga akasin haka." Bash ya ce, "To yanzu me abin yi?" Nabila ta ce, "Sai dai mu yi abin da muka saba man, wato abortion kenan." Ya ce, "To shikenan, na san dai baki da matsalar kuɗi tun da dai a gida kike ko?" Da sauri ta ce, "Ko da a gida nake ai dai ka san ba zan iya tunkarar abba na da ina son kuɗi ba ko?" Bash ya ce, "Why?" Ta ce, "Idan na tambaye shi zai ce mini me zan yi da kuɗi, to me zan ce masa?" Bash ya ce, "Shikenan, to bari zan turo miki kuɗi gobe sai a gama komai." Ta ce, "To shikenan, sai na ji ka." Kwana 2 Nabila ta je asibiti ta yi wa doctor bayanin da take buƙata. Shi ma doctor da yake yana wannan business ɗin take ce ba damuwa. Miƙewa ya sanne ce, "Mu je daga ciki." Suna shiga gadon da ke gefe sai, "Hau mana." Gwaje-gwajen da zai yi kawai mamaki ne ya kama shi cewar, "Me hakan?" Me yake tambayar ta? "Sau nawa ne kika yi abortion?" Ta ce, "Sau uku ne." Doctor ya ce, "To gaskiya idan aka cire cikin nan za a samu matsala." Da sauri Nabila ta ce, "Ban gane ba doctor." Ya doctor ya sake mata bayani. Babu irin bayanin da doctor bai wa Nabila ba, amma ta ki fahimta. Da haka suka rabu. Hankalin Nabila ya yi matuƙar tashi, ta koma gida jikinta a sanye. A ranar Juma'a bayan saukowa daga masallaci, iyayen yaya Nabil suka zo nema wa ɗansu aure. Baban Nabila ya murna sosai da haka, ba tare da ɓata lokaci ba aka sa musu dukiyar aure, suka biya, aka sa rana nan da wata 2 mai zuwa. Ya Haidar ne ya rako su. Yana fita kuwa kira yayan shi ya sanar da shi yadda suka yi. Ya Nabil sai faman murna yake kamar mai. Nabila na jin haka ta shiga matsananciyar damuwa da tashin hankali, bata san lokacin da ta fashe da matsanancin kuka ba tare da faɗin, "Na shiga uku, na cuci kaina." "Kin shiga uku, kin cuci kanki, ni kan ko ɗaya ban shiga ba." Babi na biyu cikin littafin Maman Usman, wadda ta yi masa laƙabi da cewa Ɗan Uwa Rabin Jiki. Sai da ta yi kuka sosai ta goge hawayenta, don kukan ba shine mafita gare ta ba. Miƙewa ta yi tare da ɗaukan jakarta, hanyar falo ta nufa. Tana fita suka yi karo da mamanta. Ganin haka yasa take tambayar ta, "Ina zuwa dai?" Ta yi shiru na wasu mintoci ta ce, "Nabil ne ke kira na." Amma sai maman ta ce, "To sai kin dawo, kada kuma ki daɗe." A sanye Nabila ta ce, "To Hajiya, na gode." Ta fita. Kai tsaye wani ƙaramin asibiti ta je. Cikin sa'a ta samu doctor ya zo. Kai tsaye ofishin shi ta shiga. Bayan sun gaisa ta masa bayanin da ya kata. Murmushi ya ce, "Saboda wannan ƙaramin problem ɗin kika tada hankalinki? Ba matsala ba ne, magunguna kawai sun isa, tunda bai wuce wata 4 ba zai iya zubewa kamar period zai dawo, kuma ba za ki wani abu ba, magunguna ne za ki wani abu wadda ba za su baki matsala ba. Akwai wadda za ki sha kuma saboda ciwon ciki kar ya dame ki." Nabila ta ji daɗi sosai da maganan doctor, haka yasa ta bashi kuɗi sosai, kamar ba kamar yadda ya caje ta ba ma. Da murna ta koma gida. Bayan sallar isha ta ɗauki magani, gabanta na bugawa ta sha. A bakin gado ta zauna tana sauraron result. Wasu Alhaji kuma suna komawa gida, a falo suka zauna. Abba ne yake faɗa wa Hajiya yadda suka yi Har ma da yanke ranar aure. Murna sosai Hajiya ta yi tare da cewar Allah ya nuna mana ya sa abokiyar arzikinsa ne. Suka amsa da amin. Ya Haidar ya ce, yauwa ya kaga yanzu mu fara shirye-shiryen program ɗin da za mu yi. Murmushi kawai yayi saboda ganin idon su Abba da Hajiya. Isham ne da yake gefe sai ya Haidar kenan. Kai fa kafi kowa ɗauki da wannan lokacin, mu da muke jira yanzu me abin yi yaya? Ya Nabil ya ce, to ni ina ruwana, ai duk abin da kuka ga yayi daidai wannan ku za ku shirya. Ya ƙarisa magana tare da miƙewa zuwa ɗaki. Isham da ya Haidar suka yi dariya tare da shawaran yadda program ɗin zai kasance. Bayan sun gama ne kowa ya kama gabansa. Ya Haidar da ɗakin su ya shige gun ya Nabil, shi ko Isham ɗakin sa shi ma ya shiga. Shi kuma ya Faisal dama duk da dai shine gaba da Isham bai ce musu komai ba, sai dai murmushi da ya saboda maganan da ya magana ma bai cika yi ba. Yayin da su ma su Kaira da Sumayya sai faman murna suke, yanzu kan yayansu zai aure. Su ma tashi suka yi suka yi ɗaki. Bayan mintuna kaɗan da shan maganin Nabila kuwa sai ga jini na fara zubowa tare da ciwon ciki mai zafin gaske. Zama sai da ya gagare ta, juyi take akan kafet saboda azabar da take ji. Kwalla ne kaɗai ke zubo mata, sai faman yunƙuri take tamkar mai lebo. Ganin kawai kafet zai lalace da jini ne kawai ta tashi ta shige toilet. Tana shiga kuwa ta sake wa kanta ruwa ta samu ta ji sauƙin abin da take ji. Ya Haidar yana shiga kuwa ya ga Nabil yana waya da abokinsa mai suna Mansur, yana sanar masa da an sa bikinsa da Nabila. Sai da ya masa murna sannan yake tambayar sa yadda za su tsara biki. Sai da ya Nabil ya ɗan yi dariya sannan ya ce, ya kamata ka zo gida mu shawarta, idan mun gama sai ka sanarwa abokanmu, ko ya ka gani? Mansur ya ce, to hakan ma yayi daidai. Suka yi sallama akan yana nan zuwa. Yana tashi daga aiki, ganin babu kowa a gun ne sai su Hajiya ya sa ya fara magana yadda za a yi. Hajiya ne ke lissafin duk abin da ake buƙata na kayan lefe. Abba da ya ce babu damuwa, lokaci kawai zai kira antinsu sai su je ta siyo komai. Hajiya ta ce, to babu matsala, Allah ya kai mu lokaci. Har Kaira sai da ta kwanta, sai kuma Sumayya ta ce wa Kaira, sister, mu kuma menene za mu shirya na bikin yaya? Kaira ta tashi ta zauna sa tare da cewar, ke me kike ci ne? Ai idan lokaci yayi za mu yi. Sumayya ta ce, ni dai fati zan yi. Kaira ta ce, haba da Allah, bari na yi lissafi na gani, maybe a lokacin mun gama wayar, bana so ya zo mana a lokacin da muke exam. Sai da ta yi lissafi ta ga sai sun ƙare da sati 3 sannan za a yi bikin, ta ce yauwa. Jin haka Sumayya ta ce, menene? Da sauri Kaira ta ce, ni kuma walima zan yi. Katina zan buga na kai wa 'yan ajinmu da na malamanmu da na islamiyar mu, duk saƙonni zan bayar saboda ina so bikin yaye jama'a sosai. Sumayya ta ce, haka ne, ni kuma walima zan yi kawai. Anya kuwa za mu haɗa kuwa? Kai shi kenan. Wani uban harara Kaira ta yi wa Sumayya sannan ta ce, sai na yi shawara da yaya Haidar, duk yadda ya ce shi kenan. Shiru Sumayya ta yi bata ƙara magana ba saboda ta san halin kayan nan nata. Tunda Nabila ta shiga toilet jini ke zuba a jikinta bai tsagaita ba, sai da wani guda da ya faɗo ta ji sauƙin abin da take ji. Wanka ta da ruwan sanyi sannan ta fito bedroom ɗin nan ta shirya jikinta ta kwanta, duk da baccin da ta samu bata samu ta na kirki ba saboda ciwon ciki, amma ta ji sauƙin abin kuma hankalinta ya kwanta tun da dai cikin ya zube. Hamdala ta yi wa Allah tare da godiya, ta samu mafita, ko ba kuma yanzu hankalinta ya kwanta tun da za ta mallaki masoyinta Nabil. Tana cikin haka sai ga kiran shi ya shigo, ko kallo bata gama yi ba ta kare tare da jan ajinta yadda ta saba ta daga. A hankali take magana saboda ciwon ciki da take ji. Haka yasa Nabil komai ya ce, bacci kike yi ne na tada ki? Da sauri ta ce, wallahi kamar ka sani. Da sauri ya ce, I'm sorry my dear, kwanta kawai, da safe zan kira ki, bayan nan sai mu gama. Dan Allah ya kai mu. Ranar Monday suka da sun rubuta civic education, ta yi answering question ɗin baki ɗaya. Ya rage musu guda ɗaya ne da ta kasa amsa saboda lokacin kanta ya ɗaure saboda komai da ta ɗauko. Ta fara kwashewa kawai aka kama ta da shi aka ce ta fita. Da ƙyar wani uncle ya sa baki aka bar ta har an kusa submitting na paper sannan aka bari ta shiga. Kwana 2 kenan jikin ya Nabil sai faman ƙaiƙayi yake saboda tun da ya fara warkewa ya rage shan ruwan addu'ar da Kairat take masa. Gashi yanzu abin yana damun shi. Yana ɗakin su ya shiga da kofin da take masa addu'a sai ya ga empty ne. Ya dawo falo ya zauna yana jiran ta dawo ta yi masa wani. Ita ko Kairat tana can abin ya mata 10 da 20 saboda haushi. Lokacin da aka barta ta shiga bai fi minti 3 ba aka ce za a yi submitting. Tana jin haka kawai ta ga ta bayar da fefa ta fita. Tun a hanya take neman wanda suke haka mai data amma bata samu ba. Sumayya ne da yake ta san halin yar uwarta bata tanka mata ba Har suka wusa suka sauka a gida. Suna shiga ya Nabil ya tare su zaune a falo. Sumayya ta gaida shi, Kairat ko cikin ɗaki ta nufe kai tsaye. Ya Nabil ya ce, "Kairat, yau kan babu ko gaisuwa ne?" Bata tsaya ƙare magana ba, cikin fushi da tsiwa ta ce, "Meye ne dan Allah?" Mamaki ya kama shi ya ce, "Ki zo nan." Tsayawa ta yi bakin ƙofa tana kallon shi. Har sau uku ya kira ta amma bata zo ba. Ganin haka ya miƙe da kanshi ya bi ta har bakin ƙofa, ya hannu ya sa ya riƙe mata nata. Da sauri ta fisge hannunta tare da cewar, "Dan Allah ka yi haƙuri ka sake mai hannu." Haushi ne ya kama Nabil, bai san lokacin da ya ɗauke ta da mari ba sai da ta faɗi ƙasa. Miƙewa ta yi ba tare da kuka ba ko kuma ta nuna damuwa, ta sa hannu ta shafi gun da ya mare ta, kawai ta shige cikin ɗaki ba ta ce komai ba. Hannun nan nasa take jin wani yanayi. Tana shiga ta cire uniform ta shiga wanka, tana fitowa ta hau gado ta rigingine ta kwanta kamar mai tunani. Shi ko ya Nabil sai faman huce yake, jin haushi ne yasa ya yi mata magana lokacin da ya ga ta shigo. Tun da ya ga ta shigo kuwa da yake ya san halin haka. Yana haka sai ga Hajiya ta fito daga ɗakinta. Da ganin haka ne yasa tambayar sa, "Lafiya Nabil?" Kamar ba zai magana ba sai dai kasa, sai da ya daure kawai, "Babu komai." Haka yasa faɗa mata tare da cewar, "Hajiya, Kaira ta rena ni, ban san me yasa ba. Na san inda Haidar ne ba za ta masa haka ba. Ni kuma ba shiga harkanta nake ba, saboda tun lokacin da muka je ƙauye ni da Abba da na ga yadda ake yawan kawo ƙaranta, ita kuma kaka take biye mata, ba ta so a hukunta ta, shi yasa ne kuma na ɗauke mata fiska. Amma duk da haka ban tsira ba." To shikenan. Hajiya dariya ta yi sosai ta ce, "To in banda abin ka Nabil, Kairar guda nawa take? Kuma idan baka san yadda zaka lallaɓa ta ba ne shi yasa. Baka ga hiran yadda Haidar ya riga ya fahimce ta ba ne, babu mai jin kansu sai dai ta faɗa masa damuwarta ba tare da kowa sani ba. Amma yawan ɗaura fiskan da kake mata ba shi zai sa ta ji tsoron ka ba fa." Takaitacce kenan daga cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na biyu, babi na biyu. Kuma anan na kawo ƙarshen babi na biyu. Don haka nake cewa mu je zuwa babi na uku kuma babi na ƙarshe. Dama Sumayya da Fa'iza ne, dama su ɗin ne, amma Kairat ba ta da tsoro a idanta. Mafi alkhairi kawai ka kiyaye ranar da wasa da dariyar da zai ƙare tsakaninku. Wallahi idan ka kai ranar da ba haka ba, to fa ranar da kake cikin wani hali shi ma fa su suka sani. Yawan ɗaure fuskanka ba zai haifar maka da komai ba illa raini da zai shiga tsakaninka da ita. Jikin ya Nabil ya yi sanyi, ce, "Haka ne Hajiya, na fahimta kuma na gode sosai." Da sauri Hajiya ta ce, "Da me kuma?" Sai da ya ce, "Wallahi Hajiya, ciwon nan ne yake damuna da yawan ƙaiƙayi, saboda kwana biyun nan ban sha ruwan addu'a ba." Hajiya ta ce, "To me ya hana ka sha? Ita ce bata maka ba?" Ya Nabil ce, "Hajiya, ni ne dai na daina sha, na ga kamar wai na warke. Ita kuma ganin hakan yasa sai ta daina min." Hajiya ta ce, "Kairat ɗin kenan, yanzu tana ina?" Ya Nabil ya ce, "Tana ɗaki." Hajiya ta ce, "To yanzu mu je." Suka shiga, tana gaba yana baya. Lokacin Kairat na kwance, ganin Hajiya ne yasa ta tashi har da murmushinta, "Sannu da gida Hajiya." Hajiya ta ce, "Yauwa Kairat, kun da lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Hajiya ta sake zuwa ta ce, "To ya exam ɗin?" "Alhamdulillah." "To Allah ya bada sa'a." Ta amsa da amin. Ya Nabil ido zuba wa Kairat tare da mamaki saboda yadda take magana kamar ba ita ya mara ba, babu alamun komai a fuskarta. Hajiya ta ce, "Kairat, me ya haɗa ki da yayanki ne?" Shiru ta yi bata amsa ba. Hajiya ta ce, "Ki yi magana mana Kairat." Ta ce, "Babu komai Hajiya." Babu yadda bata yi da ita ba amma ta ƙi magana. Ganin haka yasa Nabil ya ce, "Kairat, ki yi haƙuri." Da sauri ta ce, "Me kai min yaya?" Ya ce, "Abin da na yi miki man ban kyauta ba, shi yasa na ga hakan ɗin. Ki yi haƙuri, na kira Hajiya domin ta ce ni baki haƙuri. Ki yi haƙuri kin ji ƙanwata?" Kaman abin arziki ta ce, "Babu komai yaya, ai ya wuce. Ni ma sai daga baya ne na ga ban kyauta ba da na ki maka magana, amma kai ma ka yi haƙuri." Ya Nabil ya ce, "Babu komai ƙanwata, ya wuce." "To na gode." Duk abin da suke Hajiya na kallon su, ganin sun shirya ne yasa ta fita ta bar su a wurin. Hajiya na fita ya Nabil ya zauna bakin gado kusa da Kairat. Tana ganin haka da sauri ta matsa ta sauka ƙasa ta zauna. Duk da haka ya yaba wa hankalinta da mamaki, bai magana ba sai ma ƙara faɗaɗa fara'arsa dai, sannan sai, "Ƙanwata, ya exam ɗin naku? Da fatan dai babu wani matsala. Ina fata komai yana zuwa muku da sauƙi ko?" Murmushi kawai ta sannan ta ce, "Babu laifi, amma dai yau kan duk ya fi ɓata mini rai." Ya ce, "Saboda me?" Ta kwashe yadda aka yi ta faɗa masa. Ya Nabil ya ce, "To gaskiya ban ji daɗi ba, amma kar ki damu sister. Abin da zan ga miki anan shine ki yi ƙoƙari ki ga kin samu ko da A1 ne a cikin wannan ɗin ma, saboda yawancin mark ɗin nan sai sun bugu sannan, yawancin masu mark ɗin sai sun bugu sannan suke yin maki. To in Allah ya yarda babu matsala."
Kairat ta ce, "To Allah ya sa." Ya Nabil ce, "Amin." Sannan ce, "Kairat, kwana 2 kin daina mini addu'a." Ta ce, "Na ga ka daina sha ne tunda aka sa bikinka. Na ga kana busy, yadda in na kai maka haka nake zuwa na ɗauke shi, shi yasa ne ma na daina." Sai da ya dariya sannan ya ce, "Kin san aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi, ki yi haƙuri, na tuba." Dariya ne ya kama ta ganin yadda ya Nabil yake mata, sai kawai ta dawo na yanayi lokacin da ake buƙata. "Yanzu yaushe kake so? Ko yanzu ma idan ban zan takura miki ba." Ta ce, "Babu takura ai, menene haka? Kafi ƙarfin haka." Ta yi magana tare da miƙewa kawai ta ɗauki kofin. Ta je kicin ta ɗauko kofi da ruwa, ta dawo kuwa ta yi masa zama, ta yi ta fara addu'a, tana gama ta miƙa masa, ya amsa ya tare da shafa addu'ar. Shi ma suna hira yana tambayar ta fefa har ya rage nawa ya rage musu. Ta dubi timetable ɗin nan ta ce, "Ɗaya ne ma kawai." Ya ce, "To shikenan, za a yi biki kuna gida kenan?" Ta ce, "Eh wallahi." Kafin ta yi magana suka ji shigowar ya Haidar. Da sauri Kairat ta ce, "Ya yaushe ka dawo?" Sanda na dawo wai sannu da dawowa, ya aiki? Ya ce, "Yauwa ƙanwata, aiki alhamdulillah." Ya zamta ce, "Alhamdulillah mama." Gu ya samu ya zauna. Kaira ta ce, "Bari na kama abinci mana." Ya Haidar ya ce, "Bari, na gode ƙanwata, na ce ai to shikenan." Ya Nabil ya ce, "Kairat, me zaki yi a bikin ne kam?" Kallon ya Haidar ta ce, "Sai abin da muka yi shawara da yana." Ya kwashe da dariya ya ce, "Haka ne ƙanwata." Ya Nabil ya ce, "To ni ba yayanki bane kenan?" Ta ce, "A'a, to ni dai ban ce haka ba, ba ni da haka, ni dai kawai abin da na sani ya Haidar da ya fi so na saboda baya duka na kuma baya." Da sauri ya Nabil ya ce, "Banda ni kenan, tunda Allah dai ya sani ni ma ina son ki, yana so na har kuma ya bar ni na girma." Ya ta yi magana ne wani yanayi, shi ma ya magana da ɗaura fuska. Haidar ya ce, "Ƙyale shi ƙanwata, zo mu je mu yi shawara." Dariya Kaira ta yi sannan ta ce, "Yaya, wani abu ma sai bikinka ka samo mana anti kyakkyawa ba irin." Da sauri ya Nabil ya ce, "Oh, har da ita ɗin mata miki wani abu ne?" Kaira ta ce, "Ni dai ban ce ba, ai anti Nabila tana so na ita ma." Ya Nabil ya yi dariya yana so ya magana, sai kuma kiran Najibullah ya shigo shi. Bayan sun gaisa ne ce a bawa Kaira ɗin waya. Ya Nabil ya ce tuni ya miƙe bar ɗakin, sai da ya Haidar ya masa tsiya sannan ya bawa Kaira waya. Bayan sun yi wasa da dariya da suka saba ne tare da tambayar ta mai ta shirya masa idan ya zo biki. Miƙa wa ya Haidar wayan ta saboda ta rasa abin cewa. Nan fa suka yi ta yi da Najibullah. Ita ko Kairat kicin na ta nufa saboda yamma za a sa sanwa. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, saura sati 2 duk gidajen biyun nan sai shiri suke yi. Shi ma ya Nabil dai a lokacin kansa ya ɗau zafi saboda yawan wayar da yake yi, gashi kuma gida ya zikice. Yana kira, ya kira Nabila ma ta abubuwa da dama wadda ya sa ya ga wayar Kairat ɗin ce ta ji kiran yayi yawa. Kawai da kiran yayi yawa ne yasa ta shiga, tana shiga ɗaki kawai waya ta gani kan gado yana ringin. Har ta juya za ta fita ta ji an sake kira. Yana shigowa kawai dawowa tana ɗaga sikirin ɗin wayar sai ta ga an rubuta mai Nabila, yasa ta ɗaga. Sun gaisa, ta ce mancewa yayi da wayar ɗin a gida shi yasa, amma idan ya dawo za a sanar masa. Nabila ta ce, "To na gode Kairat, ya exam ɗin?" "Kai alhamdulillah, sai dai muna jiran result dan mun gama." "To Nabila, Allah dai ya taimaka." Kaira ta ce, "Amin, na gode anti, ya shirye-shirye?" Nabila ita ma ta ce, "Alhamdulillah." "To Allah ya sa a yi sa'a." Ta amsa da amin. Nabila ta ce, "Kaira, da yaushe zaki zo min yini ne?" Ta ce, "Abba baya bari na mu fita, sai dai idan zaki magana sai mu zo da yaya Nabil, Abba ba zai hana ba, zai bari mu zo." Nabila ta ce, "To shikenan, zan gwada." Kaira ta ce, "To Allah ya sa." Suka yi sallama. Washe gari ya Nabil ya kira Nabila da safe. Sun gama magana ne Nabila take roƙon Nabil akan ya kawo mata Kaira ta mata yini. Da sauri ya ce, "Ki yi haƙuri da Allah." Ta ce, "Why?" Shiru yayi ya kasa magana saboda ya san idan har ya faɗa mata halin Kairat to rainin wayo zai shiga tsakaninsu, shi kuma ba zai yadda ya auri wadda za ta raina ƴan uwansa ba ko ta raina musu wayo ba. Ganin yadda ta nace tana roƙon shi yasa ya amsa, amma ba dan ya so ba, saboda tun da ta yi masa magana hankalinsa bai kwanta ba. Sai da ya sanarwa Hajiya sannan ya ce Kairat ta shirya. Da yake ta san da maganar ba ta tsaya tambaya ba, ta shirya a doguwar rigarta na shadda. Ta yi kyau sosai haka da gyalenta kala ɗaya da kayanta. Ya Nabil yana kallon ta yace, "Ƙanwata, kin yi kyau ba." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Na gode yaya," tare da buɗe gaban mota ta shiga ya ja su suka kama hanya. Wannan kenan. Tunda suka fara tafiya babu wanda ya ma ɗan uwansa magana har suka isa kofan gidan. Sannan ya Nabil ya ce, "Kairat." Juyowa ta ce, "Na'am yaya." Sannan ya ce, "Mun iso gidan, zaki shiga da kanki ko kuma na kira ta ta zo ku shiga tare?" Ta ce, "A'a yaya, ka kira ta, na fi so mu shiga tare." Ta ce, "Saboda me?" Babu alamar wasa, babu alamar wani yanayi a ɗare a fuskanta.
Ta ce, "Idan muka shiga tare babu mai mini kallon rainin wayo, amma idan ni kaɗai ce dole za a tsaida ni tare da tambayar raini." Girgiza kai yayi sannan ya ce, "To bari na kira ta." Shiru Kairat ta yi, wayar ya ɗauka ya kira Kairat. Ringing ɗaya wai ya kira ta, ringing ɗaya kawai ce, "To gani a wajen na jiran ki." Ba tare da ɓata lokaci ba Nabila ta fito. Ganin Kairat da sauri ta zagayo ta rungume Kairat, ita ma rungumanta ta yi suka gaisa. Nabila suka gaisa. Gefe guda Nabila yake. Nabila za ta gefe suka yi magana, sannan ya fita ya tafi, ita da Kairat suka shiga ciki, sannan suka yi karo da Hajiya. Har ƙasa Kairat ta duka ta gaida Hajiya, sannan Nabila ta ja ta suka yi ciki. Ɗakin Nabila suka shiga kai tsaye ɗakin ɗin kuma ta zauna, sannan Nabila ta kawo mata ruwan sanyi tare da juice suka kasance. Cikin dabara Nabila take tambayar Kairat yadda harkokin gidansu yake. Ita ko Kairat da yake mai wayo ne ta gano tunanin hakan ɗin. Ko da Nabila ta jefo mata tambaya cikin hira, sai ta kauce ta ɗauko wata maganar Nabila. Haka haka dai har sau uku bata samu amsar abin da yake take so ba, haka yasa ta daina tambayar Kairat. Ta koma tana tambayan ta kan ya Nabil, har da tambayar ko yana da wata budurwa ko kuma ita kaɗai ce. Lokacin hankalin Kairat ya nisa wajen kallon takalmin Nabila. Sai da Nabila ta bi Kairat sannan ta ce, "Me kike kallo ne?" Ta ce, "Takalmin can nake kallo." Ta ce, "Ya burge ki ne?" Ta ce, "Wallahi gani na yi irin takalmin wata budurwan ya Nabil ne." Da sauri Nabila ta ce, "Dama ya Nabil yana da wata budurwa ne bayan ne?" Kairat ta ce, "Ƙwarai da gaske, kuma har ta zo gaida shi ma lokacin da ya ciwo, kuma na ga irin takalmin ku iri ɗaya, kila ma tare ya saya muku." Yaƙe kawai Nabila ta yi sannan ta ce, "Maybe," amma a zuciyar Nabila ta ji kamar wuta zai kama saboda kishi. Ita ma Kairat a nata zuciyar cewa take, "Bakin ce kin iya tambayar jin ƙwaƙƙwafi ba, wata rana sai na faɗa miki abin da zai kashe ki." Ganin yadda Nabila ta yi shiru ne yasa Kairat cewa, "Anti, lafiya kuwa? Kar dai maganan da na faɗa miki ne yake damun ki. To don Allah ki yi haƙuri, da na san zai ɓata miki rai ma ba zan yi ba, amma in Allah yadda ba zan ƙara ba." Kairat ta yi maganan ta tare da ɗaure fuska kamar mai shirin kuka. Nabila na ganin haka da sauri ta ce, "Haba my sister, maganar ki bai dame ni ba. Kuma a nan zan bar maganar, ko shi Nabil ɗin bai zai ji ba." Kairat kenan. "To wallahi shi yasa nake ƙara son ki sosai, saboda kina da hankali da nutsuwa." Ta ce, "Na gode anti, Allah bar min ki ta yaya Nabil." Da sauri Nabila ta ce, "Amin," saboda a rayuwa Nabila tana son Nabil sosai kamar me, saboda halayyarsa. Nutsuwa, kamewa, tsare gida, da ko da wasa Nabil bai taɓa riƙe mata hannu ba, balle wata halaka ta shiga tsakaninsu. Suna can tun suna London har ya kai ga ya fita lecture, yana abubuwa da dama ya gama. Da sauri ya angaje ta gefe, ko da ta nufin faɗo jikinsa zai duba ko ma waye ne aure. Haka idan ya ga Nabila ce ta bayan shi zai ture ta, sai a lokacin sannan ya ce, "Nabila, ba na son haka, ba na so, ko da wasa kar ki sake mini haka. Idan har kika ce za ki ci gaba da haka, to tabbas zan rabu da ke." Mamaki ya kama Nabila, sai ta ce, "Haba Nabil, daga wasa kuma? Idan baka manta ba akwai alƙawarin aure tsakaninmu." Da sauri ya ce, "Sai me kuma dan akwai alƙawarin aure tsakaninmu? Allah yana iya juya al'amarinsa a kowane lokaci, kuma ko ba haka ba Nabila, bana so mu aikata wani abu na saɓon Allah. Da Allah ki kuyaye. Idan Allah ya sa na aure ki, na yarda ko ma me za mu yi, amma in babu aure, ba aure muka yi ba, ban yarda ko hannunki na taɓa ba. Nabila, ban taɓa zina ba, kuma bana ma sha'awar yinta, kuma na yi imani ko da aure zan yi Allah ba zai haɗa ni da mazinaciya ba." Wani mummunan ajiyar zuciya Nabila ta yi. Da sauri Kaira ta ce, "Lafiya anti, tunanin me kike haka?" Cewa ta yi babu komai, sannan ta ce, "Bari na shiga toilet na yi alwala saboda lokacin sallah." Kaira ta ce, "To idan ki fito ni ma sai in shiga ne ko?" Tana shiga ta fara alwala ya Nabila ya kira wayar Nabila. Kaira na kallo bata ɗaga ba har sai da Nabila ta fito cikin lokacin kuma wayar ya tsinke. Tsayawa ta yi kawai ko zai sake kira. Ganin bai bugo ba ne kawai ta ce wa Kaira, "To ni zan yi sallah, idan ya sake bugowa ki ɗauka." Kaira ta ce, "To anti, menene pin na wayarki?" Nabila ta faɗa wa Kairat. Tana sawa ya buɗe, hotuna ta gani tare da bubbuɗe hotunan. Tana kallon wayar ɗin, wani ne guda ɗaya a jikin. Haka ta ci gaba da dube-dube. Akwai wani application da ta buɗe yake buɗuwa. Ba ta yi nacin buɗe shi ba saboda ta ga an rubuta "hidden secret". Fita ta yi agun ta kashewar. Nabila na idarwa, Kairat ma ta shiga toilet ta yi alwala, ta zo ta fara sallah. Ita kuma wayar ta ɗauka tana dube-dube har Kairat ta idar. Lokacin hankalin Nabila ya yi nisa karab Kairat ta ɗaga. Da ta ga yadda Nabila ta sa pin ɗinta na wannan folder da ya ƙi buɗuwa, amma bata nuna mata ta gani ba, har ta yi addu'a ta miƙe. Nabila ta ce, "To bari in dubo miki abinci." Ajiye wayar kawai ta gefe guda ta miƙe, kicin ta nufa kai tsaye.
Tana fita Kairat ta ɗauki wayar, wannan application ta shiga direct ta saka pin yadda ta ga ya buɗe. Tana duba ta fara jin da tafiyar Nabila. Da sauri ta fita a gun, ta kashe wayar, ta maida ta gun da take. Nabila na shigowa gaban Kairat ta ajiye abinci, jollof rice ne haɗe da juice. Tare suka ci abinci suna hira. Ya Nabil bai zo ɗaukar Kairat ba sai da yamma. Nabila ta haɗa wa Kairat 19 ta arziki. Suna fita tun a hanya ya Nabila yake tambayar Kairat yadda suka yi da Nabila. Ita ko Kairat sai zuba masa hira take har suka isa gida. Ita ko Nabila tun da Kairat ta yi wani irin aza mata babban kishi yake damunta, yana damunta, take cewa ashe haka Nabil yake, fuska biyu ne, ban sani ba. Ashe yana da wata budurwa wadda suke sharholiyansu ban sani ba. Shine idan na tambaye shi, in na taɓa shi ya kama faɗa. Daga yanzu na daina damun kaina akan wani ya san ni, tunda ni ma ba wani abu, tunda shi ma ya san wasu. Duk tana faɗin haka ne, amma bata daina jin kishi a zuciyarta ba. Tana haka Nabil ya kira ta, tana kallo ta ƙi ɗagawa har ya tsinke. A cewarta idan har za ta yi sharing ɗin shi da wata, to gara ta haƙura da shi. Wani kuka ta saka. Tun daga lokacin babu abin da Nabila ke yi sai kuka. Mamanta ta yi tambaya har ta gaji, amma ta ƙi faɗa mata. A ɓangaren Nabil da ya shiga damuwa ne, duk ya susuce saboda ko da ya kira Nabila ba ta ɗaga masa waya, kuma idan ya je gidansu sai ta ce ba ta nan. Kiran Kairat ya gefe, irin tambayar da bai mata ba, amma ta cewa ita dai bata san dalilin haka ba. Biki dai saura sati ɗaya har an kawo kayan lefe, ya Nabila ce a dakata tukunna. Maman Nabila ganin haka ne ya sa ta faɗa wa babanta, da kanshi ya bi ta ɗaki, babu tambayar da bai yi ba, amma ta ƙi faɗa, sai dai ta ce ba komai. Baban ya ce koma ko dai Nabil ɗin ne? Kai kawai ta ɗaga masa ba tare da ta faɗi laifin da ya mata ba. Ganin haka ne baban ta ce tashi, ta ɗauki mayafi. Ita ma mamanta da kan da suka fita da kanshi ya tuƙa, babu inda ya tsaya sai gidan su Nabil. Gabanta ya mugun faɗuwa, hankalinta ya mugun tashi ba kaɗan kaɗan ba. Ga ta dai sun zo gidan su Nabil, inda ne kuma duka duka a nan nake tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. A nan zan dakata cikin littafin Ɗan Uwa Rabin Jiki, littafi na biyu. Sai ku dakace ni a littafi na uku, wadda shi ɗin ma tare suke, tare suka fito na ɗaya zuwa na uku. Ku dai ku nema kawai ku sha labari. Ha, to me kuke tunanin zai faru? Za a yi auren nan ko ba za a yi ba? Ni ma ban sani ba, amma dai na san maman Uzwan za ta ba mu amsa. Dan haka nake cewa mu kasance a cikin littafin Hauwa S Zaria, Ɗan Uwa Rabin Jiki. Kai, lallai yau ake yinta. Kairat ta haɗa gurmi. Yadda za a yi a warware wannan cakwakiyan fa da wuya yake. Sannan kuma abin tambaya a nan, auren nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Amsar na nan a cikin littafin. Ku dai mu je zuwa kawai, tare suka fito. A huta lafiya.